Amma kafin mu fara karatu za mu ɗan yi addu'a da kuma ta'aziyya na rashi da aka yi, ko in ce babban rashi da duniyar musulunci ta yi na wani hamshakin malami na musulunci da Allah subhanahu wataala ya yi marasuwa ina ga ranar Litinin da ta wuce. Wannan malami shine al-Doktor Al-Sheikh Al-Allama Yusuf ibn Abdullah Al-Qaradawi, wanda aka fi sani da Yusuf Al-Qaradawi, wanda duk wani ɗalibin ilimi in dai ɗalibi ne to lalle ya san wannan sunan. Wannan malami yana cikin manya-manyan malaman musulunci na duniya. Allah ya mai rasuwa bayan ya kai shekara 99. Ya yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa. An ce littafan shi sun kusa 100, littafan da ya rubuta. A ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi an haɗa littattafan da ya rubuta gaba ɗaya a mujalladi 100. So wannan malami duk ɗaliban ilimi sun san nauyin shi kuma sun san matsayin shi. In ga mutum bai san matsayin shi ba to shi ba ɗalibi ba ne. Dama an ce ina ma ya'rifu dhal fadli minan nasi dhawuhu. Hatta irin su Sheikh Abdul Aziz bin Baz sun jinjina masa akan wasu rubuce-rubuce da yayi, kuma yana cikin malaman da a rayuwarsu suka samu Ja'izat Malik Faisal, wanda Sheikh Abubakar kuma ya taɓa samun ta ko? Wani ja'iza ne ake bayarwa ga manya-manyan mutanen da suka musulunci hidima a duniya, wanda Sarki Faisal na ƙasar Saudiya yake bayarwa. Yana ga 1996 ne ko 94 in ban manta ba, shi Sheikh Yusuf Al-Qaradawi duk shekara mutum da yake zaɓa a bashi wannan kyauta a duniya gaba ɗaya. To shi ma kuma wanda suke wannan zaɓen su ne manya-manyan malaman ƙasar Saudiya. Su suke zama su ce to a wannan shekarar mutumin da ya cancanci a bashi wannan kyautar a duniya gaba ɗaya shine wani. To mu ma alhamdulillah Sheikh Abubakar Gumi ya samu wannan kyauta ɗin a rayuwar shi. To shi ma wannan Yusuf Al-Qaradawi din yana cin wanda malaman Saudiya a wancan zamanin suka ga cewa ya cancanci a bashi wannan ja'izar a matsayin mutumin da ya fi kowa hidima ga addinin musulunci a wannan shekara. Yana da rubuce-rubuce kamar da ya ce a ɓangarori masu yawa, amma ɓangarorin da ya fi shahara shine akwai ɓangaren raddi ga maƙiya addini. Ya yi rubuce-rubuce sosai don ya raddi musamman 'yan boko aƙida masu ganin cewa addinin musulunci bai dace da rayuwa ba. In za a yi musulunci kawai a yi musulunci, kai sallah, kai azumi, kai zakka, amma a ce a shari'a musulunci suka ce wannan bai dace ba saboda duniya ta canza. To ya yi rubuce-rubuce, ya yi munazarori da irin wannan 'yan boko aƙida ɗin. Daga cikin littafan da ya akwai al-islam wal ilmaniya wajhan li wajhi, musulunci da kuma ilmaniya, sun yan secularism masu ganin cewa addinin musulunci bai kamata ya shiga harkar siyasa ba. So ya yi rubutu don yi raddi gare su littafai da dama. Sannan ya rubuce-rubuce wajen ƙoƙarin wace hanya za a bi a dawo da ƙarfi na musulunci da musulmai. Ya za a yi musulmi su zama masu ƙarfi a duniya? Wannan raunin ya za a yi ya zama, don wannan raunin ba haka Allah ya halicce su ba. To yana da littattafai masu yawa a wannan babu. Sannan kuma ya rubuce-rubuce wajen raddi ga masu tsaurin ra'ayi, masu ɗaukar makami su yaƙi mutane ba gaira ba dalili, kamar irin 'yan Boko Haram ko amma a Najeriya kenan. So yana da rubuce-rubuce wajen raddi ga irin waɗannan masu tsaurin ra'ayin da nuna musu cewa ba ta wannan hanyar ake jihadi ba, wannan abin da suke ba jihadi ba ne ba, kuma ba ta hanyar ɗaukar makami ake ainihin taimakon addinin musulunci ba. Ya yi maganganu masu dama akan cewa in dai ka ɗauki makami ne ka yaƙi gwamnati wai ka kafa musulunci ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba, musamman a ƙasar da take ta musulmi ce, sai dai ta hanyar tarbiyya da koyarwa da da'awa. In aka yi tarbiyya aka koyar aka yi da'awa, wata rana sai ga an samu canji insha Allah. So yana da littafi da yayi akan wannan, sunan shi Fiqhu al-Jihad, wanda wannan littafin ya yi raddi ga kungiyoyi guda biyu, masu guluwi game da al'amarin jihadi, masu wuce gona da iri, da kuma masu ganin jihadin ma wani aibi ne bai kamata ma a dinga magana shi ba. Akwai wanda suke ganin jihadi ma aibi ne, ya kamata mu ƙoƙarin mu ce musulunci kwata kwata babu yaki. To waye ba yaki a duniya? Kowa yana yaki, sai dai mu ta kama ko? So babu ƙasar da bata da sojoji kuma yaki take in ta kama. So amma kuma yaƙin ana yin shi akan tsari da adalci. So wannan littafin nashi ya ba da gudunmawa sosai wajen dawo da wasu matasa 'yan taratsi zuwa ga ainihin kan hanya.
Sannan yadda daga cikin littafan shahararru akwai Fiqhuz Zaka, wanda wannan littafi da shahadar manyan malamai na duniya sun ce a duniyar, a tarihin musulunci, a abin da ya shafi zakka ba a taɓa yin littafi irinsa ba. Fiqhuz Zaka yana cikin mujalladi 2. So malami ne ba na wasa ba, malami ne sosai mai girma. So ko shakka ba mutuwar irin wayannan malaman abu ne da ya kamata a jajanta kuma a mai addu'a. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya mai rahama, Allah ya ji kansa, ayyukan da yi na taimakon musulunci Allah ya sanya a mizaninsa, Allah ya gafarta mai kurakuransa. Wannan shine abin da za mu faɗa a matsayin shi na musulmi kuma malami. Akwai kuma wanda suke farin ciki da mutuwarsa. So su masu farin ciki da mutuwarsa, abin da za mu ce musu, Yahudawa su riga ku, saboda ku shiga layi. Daman an rabu biyu ne, musulmin duniya da malaman duniya suna baƙin ciki, suna alhini na cewa sun yi rashin babban malami. Jaridun ƙasar Isra'ila kuma suna ta murna cewa malami ɗan fitina ya mutu. Su Isra'il murna suke, sun ce wai fitinanne ne. To kaga yanzu dan Isra'ila ta zage ka, ai abin alfahari ne ko? Muna wani ke cewa idza atatka madhammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kamil. Idan ka ga mutumin banza shi yake zagi na, sakare shi yake zagi na, to wannan shahada ce cewa insha Allah ni mutumin ƙwarai ne. To jaridun Isra'ila gaba ɗaya sun yi murna cewa wannan fitinannen malamin ya mutu, saboda yana cikin malaman da suke goyon bayan Falastinawa ta hanyar rubuce-rubuce da hudubobi da kafa ƙungiyoyi na taimakon Falastin cewa kada su miƙa wuya akan abin da Isra'ila suke so su danne su, su ci gaba da gwagwarmaya da jihadi wajen koran Yahudawa 'yan kama guri zaune. Ba cikin malamai masu tasiri a duniya wanda suke sun hana Yahudawa bacci akwai wannan malamin. Isa akwai lokacin da aka ce ma an hana shi shiga Amerika, an hana shi shiga Ingila, duk saboda goyon bayan Falastinawa da yake. To bayan ya rasu, jaridu da dama a ƙasar Isra'il sun yi rubuce-rubuce na nuna murna cewa ana ta baƙin ciki a ƙasashen musulmi, musamman Falastinawa suna murna domin malamin su mai ziga su ya rasu. To sai ga wasu musulmi su ma suna murna. To yasa muka ce musu Yahudawa sun riga su ko? Eh, Yahudawa sun riga ku. Daman kullum in an rabu biyu, idza takhandaqa an-nasu ila khandaqain, mutanen duniya sun rabu gida biyu, to kai sai ka zaɓo wani layi zaka shiga. Nan layin malaman duniya ne da musulmai suke bakin ciki, suke addu'a Allah ji kansa. Nan kuma layin limaman wannan layin su ne Yahudawa, su suke murna. To sai ka zaɓo wani layi zaka shiga. To amma abin bakin ciki, wasu mutane masu taba'u khinzir, masu tabiyar alade, wanda su kullun aibi suke nema, sun shiga layin Yahudawa, su ma suna murna wai saboda wai yana da kurakurai, wai dan bid'a ne. Su ba mu ce bai da kurakurai ba, amma abinda muka sani cewa lallai abinda muke kyautata zato ayyukan shi na alkhairi sun fi kurakuran shi yawa. Shi yasa a yanzu yana cikin malaman da la yustaghna an kutubihim, ba za ka iya wadatuwa ba gaba ɗaya game da littafan shi a wasu abubuwa ɗin. Yasa har masu zagin shi a ƙarƙashin ƙasa kuma sukan leƙa littattafan shi kuma su tsakuro wani abu, amma sai su shiru, kaza kenan a ci a goge baki. Wallahi suna yi. Saboda haka kurakurai ba wanda bai da kuskure, ko ba haka ba ne? Ko mun girman shi ko mun ƙaramin sa. Man zal ladhi ma sa'a qattu wa man lahu al-husna faqat. Waye zaka ce a rayuwar shi gaba ɗaya kyakkyawan ayyuka gare shi? Babu ko? Wa'lam bi annaka in talabta muhazzaban rumta ash-shatat. In ka ce wai kai kana neman malamin da bai da kuskure, irin wannan kaida ce fa kaji kwanaki wani dan taratsi ya fito yana cewa Malam Jafar ma dan bid'a ne, wai yayi kuskure. To waye baya kuskure? Har yake fara fatawar wai a kona littattafan kasunan Malam Jafar, a daina sauraro, saboda ya gano kurakuran shi guda biyu ko guda uku ko guda uku. To in aka bi wannan kaidar waye zai sha? Yasa ke cewa wa'lam walau intaqatta bani zamani wajadta aktharahum saqat. Inda zaka ce zaka yi fito na ko zaka danga bibiyan kurakuran mutane gaba ɗaya, to gaba ɗayan su sai sun faɗi, ba wanda zai sha. Domin al'isma ta annabawa ce ko? Kuma shi wannan malami, duk wanda ya san tarihi yake karanta littattafansa, ka san ba malami ba ne da yake yin fatawa saboda kwaɗayi ko tsoro, ya wuce wannan. Littattafan shi kawai da ake bugawa, miliyoyin kuɗin da yake samu sun ishe shi rayuwa. So ba malami ba ne na gwamnati mai yin fatawa saboda gwamnati, saboda a bashi mukami, ya fi ƙarfin wannan. Ba kuma malami ba ne mai kwaɗayi. Daman me yake kawo san rai? Ko tsoro ko mene ko kwaɗayi. To tun yana matashi yake shiga kurkuku, an kama an ɗaure, an kama an ɗaure, tun yana ƙasar Masar. Asalin shi ɗan ƙasar Masar ne.
Bayan an sake shi kuma ya koma Qatar, kuma yanzu shine mufti na Qatar. Saboda mai zagin shi ya sani yana zagin waliyul amr ne, dan shugaba ne a Qatar. Ina fata an gane. Saboda haka fatoyin da yake ijtihadi ne. Shi kuma malami idan yi ijtihadi matuƙar bai sa san rai ba, me manzo Allah yake? In ya kuskure yana da lada mene? Ɗaya. In ya dace kuma yana da lada nawa? To al'allama Yusuf al-Qaradawi abin da muke kyautatawa ba malami ba ne mai san rai, baya yin fatawa dan ya burge wani, baya yin fatawa kuma dan tsoron wani. Isa gwamnatoci azzalimai yana cikin malaman da suka mafenti cewa wannan dan ya kawo ya mutsi ne. Ka san dan kawo ya mutsi a gurin gwamnati shine wanda bai yin fatawar da suke so. Kuma abin mamaki, wasu daga cikin masu zagin shi a da, irin fatoyin da yayi a da suka ce wannan kuskure ne, sai gashi da gwamnatocin ƙasashen su suka lalace ko kuma suka karkata zuwa ga wani abu, sai gashi suna nemo irin fatoyin shi saboda yanzu suka dace da ra'ayin gwamnatocinsu. Amma fa shi yayi wannan fatawar ba dan gwamnati ba, dan shine abin da ya fahimta, tsawon ya daidai ko ya mene yayi kuskure. Amma su kuma yanzu suna irin wannan fatawar ne ba wai dan sun gamsu ba, a'a, saboda yanzu abin da gwamnati ke so ta ji kenan. Kaga su ba maganan kuskure kenan. Wannan an yi ne dan haka shugaba yake so ya ji. Shi ko ya fatawar shi tsakanin shi da Allah, ka ta dace da abin da kake so ko bata dace ba. Yana ce yana da littafai fiye da 100. Mafi yawancin masu zagin shi da zaka tambaye su tsakani da Allah, ka karanta littafin shi ƙwaya ɗaya, Allah zai ce a shi da ya ji kawai ana zagin shi ma zagin shi. Kaga takalidanci kenan. Inna wajadna aba ana kazalika yaf'alun. Ya taso a majalisin su ya ji ana zagi, amma ka taba daurewa ka nemi littafin shi ƙwaya ɗaya ka karanta, nan zaka gane mutum mabarnaci ne koko mai ƙoƙari ne wanda yake kila ya samu tuba-tubai. Yasa malamai masu adalci, malamai masu natsuwa, malamai masu hankali sun yabe shi tun a rayuwar shi. Daga cikin nace har da su Sheikh Allama Ibn Baz ya taba tura mai wasiƙa akan littafin da ya shi Al-Halal wal Haram. Sai ya ce ana so a buga wannan littafin Al-Halal wal Haram a Saudiya. So amma wasu malamai na Saudiya sun ce wannan littafin na Al-Halal wal Haram suna ganin akwai wasu matsaloli guda bakwai. Su suna ganin gaskiya wayannan matsalolin guda bakwai shi zai hana su yadda a buga littafin a Saudiya. Amma littafin sun yadda da shi. Wayannan matsalolin guda bakwai kawai suke so ina ma ya gyara su. Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sheikh Al-Qaradawi ke cewa ka san yanda littattafanka da rubuce-rubucenka suke da nauyi a duniyar musulunci da matsayinsu a duniyar musulunci. To ga wani littafin ka ana so a buga a Saudiya, amma kuma ga mulahazar da aka ce. Sai Sheikh Yusuf Al-Qaradawi ya rubuta mai wasiƙa yake cewa wallahi idan da ya halatta malami ya canza fatawa kawai saboda su nuna soyayya ga wani, ba saboda ijtihadi da dalili da ya gani ba, to sai yanda nake son ka ya samahatu Sheikh, da na canza fatawa saboda in da dama. To amma a kaida ta ilimi kowa yana rubuta abin da ya gamsu da shi tsakanin shi da Allah, ko ba haka ba ne? Yace amma da ana canza fatawa a canza ra'ayi saboda soyayya, to da ka kai matsayin da zan canza fatawa saboda soyayya. Amma wannan shine ijtihadi na. In na yi kuskure fa minni, ina fatan lada ɗaya ko in na yi daidai kuma lada biyu, amma dai ban gamsu ba, ba zan iya canza fatawa saboda in burge wani ba. Yace amma da ana haka da ka kai matsayin da za a ma. Ya tura ma Sheikh Abdulaziz bin Baz wannan wasiƙar. A wannan shekara Sheikh Abdulaziz bin Baz ya rubuta wasiƙa cewa yana gayyata Sheikh Yusuf al-Qaradawi ya zo aikin haji. Kuma da ya zo aikin haji ya zama Sheikh Abdulaziz bin Baz shi ya tarbe shi, ya girmama shi. Saboda daman an ce inna ma ya'rifu dhal fadl minan nasi dhawuhu, dan girma shi ya san mai girma, mai falala shi ya san mai falala, amma wulakantacce sakarai sai ya zagi kowa ma saboda gidansu ba manya. Wannan malamin shekarar 99, shekara 20 70 yana gwagwarmaya. Ka duba littattafan shi zaka san ba ƙaramin mutum ba ne. Yana rubuce-rubuce tun ana kamawa a daure har aka ga aka har ma ya bar ƙasar Masar din. Saboda Abdulaziz bin Baz ya tura mai wasiƙa cewa ya zo ya aikin haji ƙarƙashin diyafa bakunta da shi Sheikh Abdulaziz bin Baz. Yace da ya je shekara wannan shekara ya je aikin haji ya ga girmamawa da bai taba gani ba. Yace abu mamaki yana zuwa garin Saudiya sai ga wannan littafi na Al-Halal wal Haram din kuma an buga shi. Kuma wannan kurakuran da ake ganin ya ce janye bai janye ba kuma aka buga shi.
Sheikh Abdulaziz ibn Baz ya fahimci cewa wannan shine ijtihadinsa. So daga wannan malami, duk malaman duniya sun san da cewa malami ne, illa man shadda ko sai wanda daman su duk duniya ba wanda ya kuɓuta a gurin su sai dan gunkiyar su. To dama wannan ba zage ka ba ma ka tuhumi kanka. Su dama asali shine su zage mutum. In ka ba su zage ka ba, to kana cikin ƙungiyar su, ko kuma sai mutane ƙwaya biyu uku da ba sa iya zagi. So muna roƙon Allah ya gafarta mai, Allah mai rahama. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wasi' mudkhalahu wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi, wa zid fi ihsanihi wa tajawaz an sayyi'atihi.